Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta kai hari mafi muni birnin Beirut na Lebanon tun bayan tsananta yaƙin da ta kaddamar a kan ƙasar. Duk da mutuwar mutane 16 a Florida da ke Amurka sakamakon mahaukaciyar guguwar nan ta Milton, mutane da dama na ganin cewa ƙarfinta bai kai yadda aka yi ta fargaba ba. A Najeriya ana ta fama da kayya-kayya a jam'iyyun siyasar ƙasar tun kafin kada kugen siyasar zaɓen 2027 da ya rage saura shekaru 3.
Ka zo na zo ne suka taru suka shiga cikin jam'iyyar, kuma kowanne ya zo da bukatarsa. Idan bukatarsa ya ga ba za ta biya ba, ko dai ya tattara ya bar jam'iyyar, ko ya zauna a ciki ya ta mata kafar angulu.
To har wa yau a Najeriya, batun nan na 'yancin ƙananan hukumomi ya sake tayar da kura a majalisar dattawan ƙasar, inda wani sanata ya zargi wasu gwamnoni da bujiro da sabbin matakan ganin sun yi kafar ungulu ga hukuncin kotun koli na tabbatar da 'yancin kan ƙananan hukumomin.
Ba a yadda wani kwamiti da jihar za ta naɗa ba, ko gwamna ko mai wani mukami ya faɗi irin ra'ayi da kuɗaɗen local government ba, sai dai a ba local government kuɗaɗen ta direct, kamar yadda aka zaɓi gwamna haka aka zaɓi chairman na local government.
To za kuma ku ji cewa yau ce ranar 'ya'ya mata ta duniya, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Isra'ila ta kai hari mafi muni birnin Beirut na Lebanon tun bayan tsananta yaƙin da ta kaddamar a ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta ce akalla mutane 22 ne suka mutu a har-haren da aka kai kan wasu gine-gine a unguwannin 'yan Shi'a guda biyu, kuma fiye da mutane 110 sun samu raunuka.
They've said it's to make the northern border safe so people can go home.
Wakilin BBC ya ce sun ce suna kai waɗannan hare-hare ne domin ganin sun inganta tsaro a iyakarsu ta arewa ta yadda za su ba wa 'yan ƙasar damar komawa gidajensu. To amma abin tambayar a nan shine, ta yaya waɗannan hare-hare za su cimma wannan buri nasu? Rahotanni dai sun ce Isra'ilar ta kai hari kan wani babban jigon ƙungiyar Hezbollah ne mai suna Wafiq Safa. Duk da mutuwar mutane 16 a Florida da ke Amurka sakamakon mahaukaciyar guguwar nan ta Milton, mutane da dama na ganin cewa ƙarfinta bai kai yadda aka yi ta tsammani ba. Gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce jihar ta kauce wa bala'i mafi muni a tsawon shekaru, ko da yake ya yi gargaɗin cewa ɓarnar da aka samu babba ce. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Florida ta ce ta ceto mutane fiye da 4,000. Hukumomi a ƙasar na gargaɗin mazauna garin da suka fice kada su koma gida tukuna, domin har yanzu da sauran rina a kaba. Sama da gidaje miliyan 3 da wuraren kasuwanci da dama ne suka rasa wutar lantarki. Shugaba Biden ya yi alkawarin bayar da cikakken taimakon tarayya, inda ya kira ga majalisa da ta dawo daga hutu domin amincewa da tallafin. Wasu bayanai da muka samu a nan BBC na nuna cewa gwamnatin Burtaniya na binciken wasu kamfanoni 37 da ke da alaƙa da Burtaniya akan yiwuwar sun karya takunkuman kai mai Rasha, wasu daga cikinsu na inshorar sufurin jiragen ruwa ne.
The sanctions were designed to weaken Russia's ability to maintain the war in Ukraine.
Wakilin BBC ya ce an tsara takunkuman ne domin raunana ƙarfin Rasha na ci gaba da yaƙin da take yi a Ukraine, ko da yake masu suka na cewa ba sa wani tasiri. Wani abu da baitulmalin Birtaniyar ya musanta, inda wani jami'i ya ce bayanai daga ma'aikatar kuɗi ta Rasha sun nuna cewa kuɗaɗen harajin man fetur sun ragu da kashi 30 cikin 100 a shekarar 2023 idan aka kwatanta da shekarar 2022. Ta kuna shan waɗannan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai ci gaba da rangadin diflomasiyya a ƙasashen Turai, inda zai gana da Papa Roma Francis a fadar Vatican kafin ya kama hanya zuwa Jamus domin ganawa da shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz a Berlin. Jamus ita ce babbar mai bayar da agajin soji ga Kiev bayan Amurka, to amma kwa iya cewa nan ne zai zame masa wuri mafi ƙalubale. Yana matuƙar buƙatar makamai masu linzami masu cin dogon zango na Jamus domin ci gaba da mayar da martani ga hare-haren Rasha. To amma Mr. Scholz yana ta taka tsantsan wajen ƙara dagula rashin jituwarsa da Moscow.
Don haka ne ma ya ƙi bayar da makaman tuntuni. Jiya Alhamis ne shugaba Scholz ya ziyarci London, wato shugaba Zelensky ya ziyarci London da Paris da Rome domin ci gaba da. Sabon Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya inda ɓangarorin biyu suka jaddada buƙatar da ke akwai ta kyautata dangantaka da kuma daina yi wa juna kallon hadarin kaji. Ma'aikatar harkokin wajen Japan ta ce Mr. Ishiba ya nanata tsananin damuwar Tokyo game da halin da ake ciki a tekun gabashin China, inda Beijing ke tsananta ayyukan soja a yankunan da ke kewaye da Japan. Ya kuma jaddada muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin tekun Taiwan. Tun da farko Mr. Lee ya ce wato ya yi kakkausan suka ga kiran da Mr. Ishiba ya yi na samar da wata yarjejeniyar tsaro irin ta NATO a Asiya, abin da China ke kallo a matsayin wani yunƙuri na yi mata taron dangi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, Isra'ila ta kai hari mafi muni birnin Beirut na Lebanon tun bayan tsananta yaƙin da ta kaddamar a kan ƙasar. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ɗin ta ce akalla mutane 22 ne suka mutu a har-haren da aka kai ta sama kan wasu gine-gine a unguwannin 'yan Shi'a guda biyu. Fiye da mutane 110 sun samu raunuka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rahotanni dai na cewa harin da Isra'ilan ta kai a baya-bayan nan ta shirya kai shi ne kan babban jami'in Hezbollah Wafiq Safa. Kuma mafi akasarin hare-haren da Isra'ilan ke kaiwa Beirut na karasawa yankin kudanci, inda ya kasance Hezbollah ke da matuƙar ƙarfi. Sai dai a ɓangare guda kuma mambobin Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da yin Allah wadai da wani hari da Isra'ilan ta kai kan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a sansaninsu da ke kudancin Lebanon. Dakarun wanzar da zaman lafiyan biyu ne dai aka raunata. A cewar Faransa wadda ta kira taron, ta bayyana damuwarta tare da kiran Isra'ila da ta yi bayanin gaggawa kan lamarin. Da take magana, wakiliyar Burtaniya ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, Dame Barbara Woodward, ta ce harin da aka kai kan jami'an wanzar da zaman lafiyar abu ne da ba za a amince da shi ba. Muna cikin matuƙar damuwa da labarin da muka samu na raunata jami'an rundunar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda sojojin Isra'ila suka yi, kuma muna yi musu fatan samun sauƙi cikin hanzari. Muna kuma nanata cewar kai hari kan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya abu ne da ba za mu taɓa amincewa da shi ba. Dukkan ɓangarorin dole ne su ɗauki matakai na kare dakarun wanzar da zaman lafiya da kuma inda suke gudanar da ayyukansu domin ba su damar sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Tuni dai China da Algeria da ke wakiltar ƙasashen Larabawa a Majalisar Tsaron ta Majalisar Ɗinkin Duniya su ma suka yi Allah wadai da harin.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya nemi kwamitin zartarwar jam'iyyar ya kira taron gaggawa domin shawo kan matsalolin da jam'iyyar take fama da su na cikin gida. Shugaban kwamitin amintattu na PDP, Sanata Adolphus Wabara, ne ya nemi a ɗauki wannan mataki a yayin wani taro da suka gudanar jiya Alhamis a Abuja. Jam'iyyar PDP dai tana fama da matsalolin cikin gida masu yawa, ciki har da waɗanda suka shafi shugabancinta a matakin ƙasa. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaban kwamitin amintattu na PDP Adolphus Wabara ya ce cece kucen da jam'iyyar ke fama da shi ya isa haka. Yana cewa babu ɗan jam'iyyar PDP da zai ce ya fi ta mahimmanci, don haka dole kowa ya bi ka'idar da ta shimfiɗa matuƙar yana matsayin mambanta. Honorable Kabiru Tanimu Turaki ɗan kwamitin amintattu ne na jam'iyyar. Ya ce za su yi ta yin taruka ne har sai sun cimma buƙatar su ta mayar da 'ya'yan PDP tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Tarurrukan da suke gabanmu guda biyu ne. Akwai ɗaya wanda kwamitin amintattu na jam'iyya shine zai gudanar da shi. Ɗayan kuma kwamitin zartarwa na ƙasa baki ɗaya shine zai gudanar da shi. Taron da kwamitin amintattu zai gudanar ya shafi rikice-rikicen da ake yi ne da dambarwar da ake yi a jihar Rivers. Mun fara zama da mai girma gwamnan jihar Rivers, Chief Siminalayi Fubara. Mun yi kusan awa 7 muna tattaunawa da shi.
Ya gaya muna dalilan da suka kawo wannan hatsaniyar ta ɓangarensa da kuma shawarwarinsa ta abin da yake ganin ya kamata a yi a yi maganin wannan matsalar. Mun samu dama kuma mun zauna da tsohon gwamnan jihar Rivers, wato ministan Abuja kenan, Nyesom Wike. Shi ma ya yi mana nashi bayani na abubuwan da suka faru.
Kazalika ya ƙara da cewa a makon gobe suna da wani taro na keke da keke tsakanin manyan jam'iyyar tasu.
Mitin da muke so mu yi bi iznillah nan da sati ɗaya shine za mu kira duk gwamnonin PDP na ƙasa baki ɗaya. Za mu kira mai girma ministan tarayya na Abuja, za mu kira shugabannin majalisar dattijawa da majalisar wakilai 'yan jam'iyyarmu. Za mu kira kuma kwamitin zartarwa na fati, wato NWC. Sannan za mu duba wasu muhimman 'yan jam'iyya waɗanda ko da ba sa riƙe da wani mukami na gwamnati ko na jam'iyya yanzu suna da muhimmanci da kwarjini a idanun 'yan jam'iyya. Za mu kira su, sannan mu kwamiti za mu zauna da su. A zo a yi zube min faifai na, a kalli kowa ya kalli kowa, a musan matakin da za mu ɗauka. Wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyarsa, wanda bai da gaskiya a gaya masa rashin gaskiyarsa. Sannan mu ga yadda za mu yi ƙoƙari a wannan zaman da za a yi a ga cewa an yi maganin wannan matsalar baki ɗaya, yadda za a dawo uwa ɗaya tafiya ɗaya.
PDP dai na fama da matsalar shugabanci a matakai daban-daban, kama daga na mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi, jihohi da kuma uwa uba mataki na ƙasa. Abin da ya sa masana harkokin siyasa a Najeriya ke kallon hakan ya rage mata kwarjini a matsayin babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasar Najeriya, duk da yake akwai sauran lokaci kafin gudanar da babban zaɓen 2027, amma ga alama harkokin siyasa na ci gaba da ɗaukar ɗumi, inda ake ta fama da kayya-kayya a manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar. Kamar yadda muka lasa muku a rahotonmu na baya, PDP na fama da rikicin cikin gida, amma ba ita kaɗai ba ce, domin a LP da NNPP ma haka abin yake. Ga rahoton Zaharaddin Lawan daga Kano.
A iya cewa a tsari na siyasar Najeriya ɓaraka na fitowa fili ne a jam'iyyun siyasa ana gab da zaɓe, musamman babban zaɓe. To amma a wannan karon, saɓanin shekarun baya, an fara gwara kan 'yan hamayyar tun kafin lokacin zaɓen ya zo. A yanzu haka akwai ɓangarori biyu da ke kokawa a jam'iyyar Labour Party tsakanin Sanata Nenadi Usman da Julius Abure, wanda yanzu haka ana gaban kuliya ana faman shari'a. A jam'iyyar PDP ma an ja layi tsakanin Minista Nyesom Wike, wanda yake cikin gwamnatin APC, da kuma ɓangaren wanda ya musu takarar shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, inda lokaci zuwa lokaci ake caccakar juna da yi wa juna habaici. Shin ko me ya jawo haka da wuri? Dr. Kabiru Sufi masanin siyasa ne a Najeriya.
To, dalilan da dama waɗanda suka jawo waɗannan rigingimun, duk da ba kakar zaɓe ba ce. Daga cikinsu shine abin da ya faru a zaɓen da ya gabata ɗin, a musamman duba da cewa lokacin da aka yi zaɓen da ya gabata, a wasu daga cikin jam'iyyun an samu zarge-zarge akan wasu akan cewa sun haɗa kai ne da ita jam'iyyar da ta yi nasara, a musamman a matakin tarayya ɗin. To wannan ne ya sa wasu suke ganin kamar idan ba ƙoƙari suka yi suka ƙwace ruhin jam'iyyar daga hannunsu ba, kamar hakan zai maimaitu. A sannan kuma akwai zaɓen ƙananan hukumomi, shi kansa bujurowarsa tun bayan wato hukuncin kotun koli akan ba da 'yanci ga su ƙananan hukumomi ɗin, wato bujurowar zaɓen a wannan matakin ya sa lallai a al'amuran siyasa sun sabunta kansu, kuma ya sa kuma adawa ta sake ko kuma hamayya ta sake wato tasowa a tsakanin ɓangarorin da suke cikin jam'iyyun, duk da ba su ke mulki ba.
Shi kuwa Farfesa Kamilu Sani Fagge, mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, cewa yake rashin aƙida da kyakkyawar manufa na taka rawa wajen rashin samun jituwa a jam'iyyun hamayya.
Don haka kawai ka zo na zo ne mutane suka taru suka shiga cikin jam'iyyar, kuma kowanne ya zo da buƙatarsa. Don haka idan buƙatarsa ya ga ba za ta biya ba, ko dai ya ɗauki kayansa ya tattara ya bar jam'iyyar, ko ya zauna a ciki ya ta mata kafar angulu. Wannan shi ya sa ita PDP da Labour ɗin ma suka samu, har da NNPP ma suka samu irin wa'annan rigingimu. Sannan kuma dalili na biyu shine irin zafin gaba da riko da 'yan siyasan mu suke da shi, wanda idan mutum ya ga buƙatarsa ba za ta biya ba, sai su yi abun nan da ake cewa da a ba yaro riga gwanda a kekketa ta ma kowa ya rasa.
A gefe guda kuma akwai wata.
Jiƙaƙƙiya a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda ake samun rashin jituwa tsakanin mambobin jam'iyyar da wasu 'yan majalisar tarayya. To sai dai al'amarin bai fito fili ba. Amma ana cewa Gwamna Abba Gida Gida ya shiga maganar, har ma ya gana da waɗanda suke fushin. Kuma wasu daga cikin 'yan majalisar sun shaida min cewa idan abubuwa ba su sauya ba, to za su daki juji gwazarma tai kuka don kowa ya san halin da ake ciki. A bisa dukkan alamu dai, jam'iyyar APC mai mulki wadda ke ci gaba da jan zarenta ba ta da wata babbar matsala ta rarrabuwar kawuna da ta fito fili, abin da ke nuna cewa lallai akwai jan aiki na ko dai jam'iyyun hamayya su haɗa kai idan suna son cin zaɓe, ko kuma su ci gaba da shan mamaki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A karo na biyu cikin ƙasa da kwanaki 30, an sake samun ƙaruwar farashin man fetur a Najeriya, inda farashin a hukumance ya zarta ₦1,000 a kowace lita a sassan ƙasar. Wannan batu ya ɗaga hankalin 'yan ƙasar da ke ci gaba da kukan tsadar rayuwa, ganin ba a taɓa samun irin hakan ba lokaci guda a tarihin ƙasar.
Wanda yake yi amfani da mota wannan yi da ake da shi, to ya zai samu wani abu? Ga yara, ga mata a gida, ya za mu yi kamun a sai abinci a mai akwai na ba riba a cikin yanzu.
Shin ko me ke janyo wannan ƙaruwar farashin akai-akai? Kuma me hakan ke nufi ga makomar ƙasar? Menene mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za ku kasance da mu a shirinmu na maraicen yau Juma'a, inda za mu kawo muku wannan shiri. To yanzu a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 10 kusan, wato saura kusan kwata kenan a unguwar Durumin Iya da ke jihar Kano. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta kai hari mafi muni zuwa ƙasar Lebanon. Lafiyar kwakwalwar maza wani abu ne da ke cike da ruɗani, kana neman taimako a gare su ba wato na da sarƙaƙiya, domin samun taimakon yana da matuƙar wahala. A don haka ne wata ƙungiya mai zaman kanta a ƙasar Kenya mai suna Centum Scientific ta bullo da wata dabara ta daƙile wannan matsala. Yanzu haka dai tana tattaunawa da wasu matasa, musamman ma masu sana'ar aski, domin ganin sun yi magana kan wannan batu. Ga fassarar rahoton Mera Anubi.
I'm on a busy street in a town called Bungoma, but I'm here specifically
Wakilar BBC ta ce, ina tafiya a kan titin Bungoma mai cike da hada-hadar mutane. Na zo wannan yankin ne musamman domin ziyartar wani shagon aski. Ba wai wuri ne da mutane ke zuwa domin a yi musu aski kaɗai ba. Wuri ne da maza ke samun damar amayar da abin da ke cikinsu da kuma damuwarsu, ciki har da siyasa da ƙwallon ƙafa.
Najua mambo na stress. Unaelewa?
Wannan shagon askin da na zo mai suna 64 Classic Kinyozi wurin aski ne da ya bambanta da na kowa. A cikin ɗan ƙaramin shagon, mai askin Davis Simuyi ya duƙufa yana yi wa wani aski. Duk abin da suke tattaunawa a kai dai ya shafi matsananciyar gajiya da kuma kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Every customer who comes here who has maybe
Duk kwastoman da ya zo shagon nan, wataƙila yana da wata matsala ne da ta shafi kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ina ƙoƙarin taimaka masu ta hanyar tattaunawa kan batun yadda ya dace.
A nan ne wani kwastoma mai suna Wanyoni ya shigo shagon askin, yana zama kan kujera sai ya fara bayyana abin da ke damunsa.
So I feel free to tell Davis specifically.
Hankali kwance nake faɗa wa Davis abin da ke damuna. Na amince da shi, yana faɗa min kalamai masu kwantar da hankali. Da zarar na ga zan shiga wani yanayi, sai na yi sauri na tuno da kalamansa. Haka nake kaucewa damuwa.
Davis ɗaya ne daga cikin masu aski 30 a wannan yankin da aka baiwa horo na musamman domin taimakawa abokan hulɗa da kuma wayar da kansu kan mahimmancin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan dai wani ɓangare ne na aikin da wata ƙungiya mai zaman kanta a Kenya mai suna Centum ke yi.
Arnold Satiya ɗaya ne daga cikin masu bincike a ƙungiyar.
Mental health is basically a taboo topic.
Kula da lafiyar ƙwaƙwalwa kamar wani babban sabo ne, batu ne da ba a son yin magana a kansa. Don haka samar da ƙungiyar wata dama ce da matasan za su zauna su tattauna batu irin wannan ba tare da wani shinge ba, su buɗe cikin su su yi tattaunawa da masu askin da kuma waɗanda suke shagon cikin kwanciyar hankali.
Masu askin dai na amfani da wata dabara domin fara tattaunawa akan batun, ciki har da sanya kaɗe-kaɗe da waƙoƙin zamani da suke magana akan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
I always ask my clients, "Are you okay with the music?"
A koda yaushe ina tambayar abokan hulɗata, ina fatan wannan kiɗan baya damun ka. Idan ba ka so sai in sauya wani. Sai ka ga mutum ya natsu yana sauraron kiɗan kafin ya ce babu damuwa, yana son kiɗan. Kiɗan na ɗauke ne da wani muhimmin saƙo musamman kan batun gajiya. Daga hakan muke fara tattaunawa kan batun kula da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wani mawaƙi mai suna Gold Boy da yake rera waƙoƙin gargajiya da ake kira Tusemezane, ma'ana zo mu tattauna, ya yi ƙarin haske.
It felt so nice that my music can
Ina jin daɗin ganin waƙoƙina na taimakawa da rage wa mutane damuwa da taimaka masu inganta lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Idan babu wata matsala ko damuwa, za ka ga iyalai na zaune wuri guda cikin farin ciki.
Ana baiwa masu askin horon da za su iya shawo kan ƙanana da matsakaitan matsalolin da suka shafi kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kawo yanzu dai sama da matasa 1,000 ne ke cikin gajiyar shirin, wasu 600 kuma ana ba su dukkan taimakon da suke buƙata domin inganta wannan shiri. Arnold dai yana fatan za a shawo kan wannan matsalar sakamakon yadda take ƙara yaɗuwa tsakanin matasa har ma da magidanta.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Mera Anubi. To a wani batu mai kama da wannan, yau ce ranar 'ya'ya mata ta duniya, kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yankin wato kudu da hamadar Sahara na daga cikin wuraren da suka fi hatsari ga 'ya'ya mata a duniya baki ɗaya. Sabon rahoton ya nuna cewa yankin Afirka ne ya fi kowanne yawan matan da suka fuskanci cin zarafi a duniya, inda akalla mata miliyan 79, wato kashi 22 cikin 100 na matan yankin suka fuskanci wannan al'amari. UNICEF ya yi kiyasin cewa mata da 'yan mata miliyan 370 ne a duniya suka fuskanci cin zarafi ta hanyar lalata. To kowane ƙalubale ne 'ya'ya mata ke fuskanta a Najeriya? Muktar Adamu Bawa ya tattauna da Sa'adatu Abdu Gusau, wata mai fafutukar kare 'yancin ƙananan yara a Najeriya.
Sanin muhimmancin ilimin na 'ya'ya mata, har yanzu zaka ga a karkara uwaye ba su cika ba da muhimmanci game da cewa yara su yi karatu sosai ba. Sun fi son da an yi firamare, wasu in sun fi ƙari ma firamare din a aurar da su, wasu kuma da an yi JSS din za ga cewa sun fi son su aurar da su. Sannan kuma matsala ta biyu shine bai fi na rashin wadataccen makarantu ne a inda ya kamata a ce yaran mata za su yi karatu. Sannan na uku kuma ga harkar tsadar rayuwa ɗin nan da abubuwa sun yi tsada, sannan karatu dole sai da kuɗi. Kaga ga kuma ƙalubale na wannan rashin tsaro din.
Wani tasiri waɗannan ƙalubale ko matsaloli suke da shi ga rayuwar 'ya mace?
Ita dai ta ya mace ita ce al'umma. Saboda ana magana ya mace, ana magana uwa a nan gaba. To kaga tasiri din shine idan ba a yi karatu ba, to har yanzu da al'umma ba za ta ci gaba ba. Saboda shi ilimi abu ne da yake da muhimmanci a ko'ina. To idan ke ba ki ilimi, to ya za a yi ke ki tayar da yaran ki cikin tarbiyya mai kyau, sannan kuma a samu kuma al'umma ta inganta. Uwaye iyan su san ciwon kansu, su ne za mu su yi dogaro da kansu, sannan su ma su haifi 'ya'ya masu tarbiyya wanda al'umma za su yi alfahari da su.
Ta yaya za a yi a shawo kan waɗannan matsaloli haka da ake fuskanta a ga rayuwar 'ya'ya mata?
Na farko dai maganar tsaro, ita gwamnatin tarayya ta shigo cikin maganar harka wannan ba da tsaro ga al'umma, sannan kuma a taimaka ma gwamnan mu kamar yadda ke magana a koyaushe da cewa a ga cewa dai an tabbatar da an haɗa kai, an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga cewa an sha ko maganin wa'innan matsalolin. Sai kuma batun harkar tattalin arziki, a ga yadda za a yi a inganta al'amura, a samar da ababe na masarufi, sannan kuma a samar da wuraren da mutane za su samu su rinka zuwa suna aiki suna domin su samu dogaro da kansu. Sannan abubuwan da suka tsawwala wanda ke iya ana iya samun sassauci, kamar harkar mai ɗin nan, fetur ɗin nan da su dalolin da suka ɗaga wanda talaka yake wahala, su ma a samu Mu samu sawaba a ciki.
Sa'adatu Abdu Gusau kenan, wata mai fafutukar kare 'yancin mata da ƙananan yara a Najeriya. To a Najeriya an tafka muhawara a Majalisar Dattawan ƙasar kan 'yancin ƙananan hukumomi bayan zargin wasu gwamnonin jihohin ƙasar da ƙoƙarin samar da wasu hanyoyi na karɓe kuɗaɗen ƙananan hukumomin duk da hukuncin kotun koli da ya tabbatar da 'yancin su. Wani kuduri da mataimakin shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Barau Jibrin, ya jagoranta ya buƙaci ɓangarorin gwamnati su girmama hukuncin. Sanata Adamu Aliero na cikin 'yan majalisar da suka yi muhawara kan wannan batu, ya kuma yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Wato wannan muhawara ta taso ne lokacin da Senator Tony Nwoye ya kawo motion da cewa lalle majalisar dattijai ya kamata ya tsaye ta ga cewa wannan hukuncin da kotun koli ta bayar an zartar da shi, kuma a yi tsaye a ga cewa lalle kuɗaɗen da aka ba local government an ba su abin su direct ba tare da karkatar da su zuwa wani account ba. Ya ji labarin cewa wai wasu jihohi sun buɗe wani account daban, ana ce account ɗin security, wani account ɗin expenditure, joint account da dai sauransu.
Idan na fahimta, sanata, kamar kai baka goyon bayan shi wannan kuduri da aka gabatar.
A'a, ina goyon bayan hukuncin da kotun koli ta bayar cewa kuɗaɗen local government a ba su abinsu direct ba tare da an ba jiha ta yi wani abu da shi ba.
Amma kamar ai kun yi muhawarar ne kan zargin wasu gwamnoni da ƙoƙarin samar da wasu hanyoyin karɓe kuɗaɗen na ƙananan hukumi duk da hukuncin na kotun kolin. Kila shi yasa aka kawo batun majalisa.
Eh to ka san Majalisar da ce ba wuri ne inda za ka zo ka saurari jita ba. Wuri ne inda duk wani ƙorafi da za ka zo da shi dole sai akwai cikakken bayanin za ka bayar, kuma akwai cikakken shaidu da za a kawo wanda zai sa kowa shi amince da shi.
Amma bai ba da misalin jihohin da kila gwamnoninsu suka ɗauki irin wannan hanya ta kila buɗe wani asusu ba don karɓar kuɗin ƙananan hukumomi?
A bai faɗa ba. Abin da muka ce, mun goyi bayan hukuncin da kotun koli ta bayar. A cikin wannan hukunci dalla-dalla ba a yarda wani kwamiti na da jiha ta kai ba ta naɗa ba, ko wani jami'an jiha, ko gwamna, ko wani mai wani mukami ya faɗi da za a yi da kuɗaɗen local government ba, sai dai a ba kuɗaɗen nan, sai dai a ba local government kuɗaɗen ta direct ta yi da je wa mutane aiki kamar yadda aka zaɓi gwamna haka aka zaɓi ɗan shi chairman na local government.
Sanata Adamu Aliero kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To sai kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Gareth Southgate ya ce zai huta shekara ɗaya kafin ya koma horar da tamola. Mai shekara 54 ya ajiye aikin ne bayan da Spaniya ta yi nasarar doke Ingila ta lashe Euro 2024 a Jamus a wasan ƙarshe a watan Yuli. Ana ta alakanta shi da aikin horar da Manchester United bayan da ake tantama kan makoma Erik ten Hag a Old Trafford. Southgate ya ce ba zai horar da tawaga ba idan zai ci gaba da aiki, kuma sai ya nutsu kafin ya kulle yarjejeniya da ƙungiya. Lee Carsley ne ya maye gurbin Southgate a matakin riƙon ƙwarya. Yau ne Super Eagles za ta kara da Libya a wasan neman shiga gasar kofin Afirka da za a ba da a Morocco. Najeriya za ta ke ciri ne da Libya a birnin Uyo a jihar Akwa Ibom a wasa na uku a cikin rukuni na huɗu. Super Eagles ce ta ɗaya da maki 4 a wasa biyu, yayin da Libya ke da maki 1 kwal. Zaradini Sale shine shugaban marubuta labarin wasanni na jihar Kano.
Wasan Najeriya sai hakikanin gaskiya sai sun dage domin sun cire raini tsakaninsu da ƙasar Libya. Saboda Najeriya tana da ƙwararrun 'yan wasan da za ta iya doke ƙasar Libya. To amma a wannan lokacin, a zamanance wannan lokaci da ake ciki, ƙananan ƙasashe da ake rainawa a fagen wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa sukan taso su ba babbar ƙasa wahala ƙwarai da gaske.
Amad Diallo mai taka leda Manchester United ya haƙura da ba zai buga wa Ivory Coast wasa ba sakamakon rashin lafiya. Don farko an tsara cewar mai shekara 22 zai buga karawa da Saliyo a gida ranar 11 ga watan nan. Sai dai ana sa ran zai yi wa United wasan Premier League da za ta kara da Brentford ranar Asabar 19 ga watan nan Old Trafford. Mai Grand Slam 22 a ƙwallon tennis Rafael Nadal ya sanar cewa zai yi ritaya a ƙarshen kakan nan. Mai shekara 38 zai wakilci Spaniya a Davis Cup a watan Nuwamba da za a yi tatabar za a Malaga. Ɗan ƙasar Spaniya da ake kira da sarki a wasan kan taɓo ya lashe.
To a gaida Muhammad Abdu. Masu sauraro, ƙarshen shirin kenan, a huta lafiya.